Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 12 cikin watan Afrilu shekara 2022. Zaman banza zai lalata rayuwa, zaman banza zai lalata rayuwa. Inda aka ba mu karatu yana daga Tasalonikawa ta biyu Sura 3 aya 11 zuwa 12. Tasalonikawa ta biyu Sura 3 aya 11 zuwa 12. Gama mun ji labari cewa waɗansu ku ragwaye malalata ne kawai, ba sa aikin komai ba, masu shige-shige ne kuma. To irin waɗannan mutane muna yi musu umarni, muna kuma gargaɗin su da izinin Ubangiji Yesu Almasihu, su riƙa yin aiki da natsuwa, hakan nan kuma sai su ci da kansu, wato su ciyar da kansu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Karin Magana Sura 13 aya 4. Karin Magana Sura 13 aya 4. Ran rago yakan yi marmari kuma ba shi da komai ba, amma ran mai ƙwazo zai yi kiba. Karin Magana Sura 13 aya 4. Karin Magana Sura 13 aya 4. Ran rago yakan yi marmari kuma ba shi da komai ba, amma ran mai ƙwazo zai yi riba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Zaman banza zai lalata rayuwa. Zaman banza zai lalata rayuwa. Kaunataccen Ubangiji, mun gani a bayyane a cikin Ezekiel Sura 16 aya 49. Ezekiel Sura 16 aya 49 cewa ɗaya daga manyan matsaloli da suke kai ga hallakar Sodom shine zaman banza. Kaunataccen Ubangiji, zaman banzan nan har ila ya sa Dauda bakin ciki ƙwarai. Domin a lokacin da sarakuna suka tafi yin yaki, shi Sarki Dauda ya zauna a gida, kuma hakan ya kai shi ga yin zina da kuma kisa. Waɗannan zunuban sun jawo fushin Allah, kuma aka la'anta shi da zuriyarsa, wato shi Sarki Dauda da zuriyarsa. Za mu ga wannan cikin Samaila ta biyu Sura 11 daga 1 zuwa 27. Samaila ta biyu Sura 15 daga aya 1 har zuwa 27 za mu ga wannan labari. Har yanzu za mu ga shi ma Suleiman ya faɗa cikin tarko na zama banza, wato Sarki Suleiman ɗan Dauda. Shi wanda ya sa zuciyarsa ta rabu da Allah. Sarki Suleiman bayan ya gina haikali na Allah, haka kuma sai ya ci gaba ya gina sabuwar fada, wato nasa. Sai ya kasance ba shi da wani abin yi kuma, da yake babu yake-yake da zai yi, kuma babu wani sauran yankuna da za a ciyo a yaƙi a kwato su. Don haka sai Sarki Suleimanu ya baje yana shagalewa yana hutawa. Wannan kuma ya kai Sarki Suleimanu ga ya fara auren mata da bashi da ma harka da su ba, har sai da ya auri mata 700. Bai dakata nan kawai ba, haka kuma yana da kware-kware, wato farka, matan da bai auro ba amma yana harka da su har guda 300. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsautsayin a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. A cikin annashuwa, matansa suka fara karkatar da shi daga gurin Allah Maɗaukaki, wato matan Sarki Suleimanu sun karkata hankalinsa. Kuma kafin ya hankara sani, ya riga ya gina haikali ga gumakan matansa, har ma bai dakata a gini kawai musu haikali ba, a'a, har ma ya ci gaba shi ma yana miƙawa gumakansu hadaya. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan. Sarki Suleimanu fa ya fara da ban girma da ɗaukaka ga Allah, har ya ba da hadaya mafi girma a cikin Littafi Mai Tsarki. Wato kaunataccen Ubangiji, Sarki Suleimanu a farawar rayuwarsa da mulkinsa, mun ga cewa yana ɗaukaka Allah, yana girmama Allah, ya gina wa Allah babban haikali. Irin wannan ya sa dangantaka tsakanin Sarkin Suleimanu da Ubangiji ya kasance sosai. Hakan nan ya ce wannan mutum ne da Allah ya bayyana a gare shi a zahiri har sau biyu. Wato Sarki Suleimanu ya ga Ubangiji a zahiri har sau biyu, Ubangiji ya ziyarce shi. Amma da ya faɗa cikin shagala, yana hutawa, yana zaman banza, wannan sai ya kai shi ga bautar gumaka. Haka kuma ya kawo masa rashin gamsuwa ga Allah ƙwarai. Wato Ubangiji Allah bai ji daɗin wannan hali da Sarki Suleimanu ya faɗa ciki ba. Kuma hakan ya sa ya rasa wani yanki na gadon kakanninsa. Za mu ga wannan cikin Sarakuna ta Fari Sura 11 aya 1 zuwa 11. Mu karanta Sarakuna ta Fari Sura 11 aya 1 zuwa 11. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi ya ce Ubansa yana aiki, kuma hakan nan shi ma kansa Yesu yana aiki. Za mu ga wannan cikin Yahaya Sura 5 aya 17. Yahaya ko Yohana Sura 5 aya 17. Kaunataccen Ubangiji, idan Yesu ya ce Ubansa yana aiki, don haka shi ma yana aiki, wane ne muke so mu yi koyi da zaman banza? Daga gun wa muka koyi zaman banza? A yi tunani, idan ana cikin gida, cikin wannan gidan har da ubangida kowa yana taimakawa gurin aiki. Wato mai gidan ma da kansa bai ce, "A'a, ni ne mai gida ba, ba abin da zan yi," a'a, yana aiki. Amma duk da haka sai a samu ɗaya daga cikin ‘ya'ya wanda bai ya son yin aiki ba, yana shagala ne kawai a cikin gidan kowace rana. To lalle ne irin wannan yaron zai Iyayensa da sauran ‘yan uwansa rai sosai. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunatattu, akwai rayuka da yawa da suke neman ceto kuma suna nan kewaye da mu ko ta ina. Idan muka dubi littafin Matta Sura 9 aya 37, Matta ko Matiyu Sura 9 aya 37, Yesu ya ce wa almajiransa, girbi yana da yawa, amma masu yin sa kaɗan ne. Wato, kaunatattun Ubangiji, kewaye da mu akwai abin girbi da yawa, amma masu aikata wannan girbin ba su da yawa ba. Ubangiji yana neman waɗanda za su girbo rayuka su kawo cikin mulkinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin haka cikin sunan Yesu, amin. Haka kuma ya ci gaba, ana tambaya mu cewa kuna aiki don isa gare su da sauri? Ba wai kawai mu je mu yi girbi ba, a'a, har ma mu yi hanzari mu je cikin sauri, domin mun ga yadda yanzu mutane na mutuwa. Iblis yana hallakar da mutane ba kaɗan ba. Don haka mu ma mu yi sauri mu ga cewa sun samu ceto kafin ranar tashin kiyamar su ta yi. Don haka an tambaye mu muna aiki don isa gare su da sauri? Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan aka yi la'akari da labarin wawa mai arziki, idan muka dubi Luka Sura 12, 16 zuwa 20, Luka Sura 12 aya 16 zuwa 20, akwai labarin wani wawa mai arziki. Za a yi tunanin cewa menene wannan mutum da ya yi da ba kyau? Ai ya yi noma tukuru, kuma bisa ga noman da ya yi da kwazon da ya yi na noma ya samu amfani. Ba daidai ba ne a yi aiki tukuru da tattara girbi mai yawa? Me yasa Allah ya ɗauke ransa? Kaunataccen Ubangiji, Allah ya ɗauke ransa ne domin ya yanke shawarar cewa tunda yake yana da yawan amfanin gona, zai zama mai shagala, wato ya zama mai mara aiki, ya yi zaman banza. Yayin da kuma ga jama'a kewaye da shi na Ubangiji wanda suke neman ceto. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan kuskure a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, masu zaman banza hatsari ne ga mulkin Allah da kuma al'ummai. Wato hatsarin gaske ne, ba wai ƙarami ba. Komin cin gaba da bunkasa da aka samu, har yanzu a yi ƙoƙari domin a samu ƙari. Mun ji jiya a cikin bayani cewa Baba Adeboye ya ce ana da fili kusan a kadada 30,000, ya ce kuma an fara ne kawai. Kuma mun ga yadda ake bita kowane wata-wata banda sauran bitoci da ake yi domin jawo rayuka. To, wannan a shekaru 80 bai yi sake ba. To mu fa, wannan alal misali kenan. Kaunataccen Ubangiji, akwai ayyuka da yawa da za a iya yi a mulkin Allah. Ku bauta masa yanzu da ƙauna, yanzu da kuna da zarafin yin haka. Littafi Mai Tsarki a cikin littafin Yohana ko Yahaya Sura 9 aya 4. Yohana ko Yahaya Sura 9 aya 4 ya ce lalle ne mu yi aikin wanda ya aiko mu tun da sauran rana. Ai dare zai yi sa'ad da ba mai iya yin aiki. Kaunataccen Ubangiji, littafi da muka karanta a Yahaya Sura 9 aya 4 ya nuna mana cewa da rana da safe ne ake aiki, dare in ta yi ba a aiki ba. Wani zai ce, a'a, ai mun ga su bai Julius Berger da saura suna aiki da dare. Wannan ba shine manufar dare ba. Manufar dare zai iya zamanto lokacin da aka tsufa. Manufar dare zai iya zamanto lokacin da arziki ya ƙare. Manufar dare zai iya zamanto lokacin da aka riga aka kasala ko aka gaji. Wannan shine manufan dare. Amma tun ana cikin kurciya, ana cikin samu, ana cikin cin gaba da nasara, wannan lokaci ne ya kamata mu yi aikin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin haka cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga darasi ne ta musamman. Darasi ta musamman ta ce, ‘ya'yan Allah na gari za su himmantu da yin aikinsa, wato da yin aikin ubansu. ‘Ya'yan Allah na gari za su himmantu da yin aikin ubansu, wato shi Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari Sura 8 har zuwa 9. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari Sura 8 har zuwa 9. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ranar nan ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Kada mu manta, zaman banza zai lalata rayuwarmu. Mu tashi domin mu yi wa Allah Ubangiji. A duba menene za a iya yi wa Ubangiji. Fasarar nan da nake yi ba aikin albashi ba ne. Abu ne da Ubangiji ya sa a cikin zuciyata kuma na yi biyayya da shi. Bari Ubangiji Allah ya nuna muku me yake so ku yi masa, ya kuma ba ku zuciyar biyayya. Amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.